Hadisi na 512, wa an Abdullahi bin Umar bin Amr bin al-As radiyallahu anhu ma, daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa, qad aflaha man aslama, lallai ya rabauta wanda ya musulunta, wa kana rizquhu kafafan, kuma ya mallaki arzikin da Allah ya azurta shi da shi, ya kasance shi kuta yaumin ne arzikinsa. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu, kuma bayan Allah ya azurta shi da kuta yaumi, to kuma sai Allah ya sake bashi qana'a zuciya, wadatuwar zuci. Baya zuwa barace barace, baya zuwa kofan gidan mutane yana roƙe roƙe, a'a, Allah ya wadata shi da arzikinsa ya zama na kuta yaumi. To haka ya riƙe Allah, ya bi Allah cikin wannan hali na ha'ula'i. To ya bi Allah, ya riƙe dokokin Allah, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma musulmi ne, to kad aflaha, ya rabauta. Rawahul Muslimu, Imamul Muslim ne ya rawaito wannan hadisi, hadisi na 513. Wa an Abi Muhammadin Fadalata bin Ubaidin al-Ansari radiyallahu anhu, daga Abi Muhammadu shine Fadala bin Ubaidin al-Ansari, mutumin Madina ne, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, annahu sami'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shi wannan babban sahabi da kunnansa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulo yana cewa, duba liman hudiya ila islam, madalla da wannan wanda Allah ya shiryatar da shi zuwa ga musulunci. Wa kana aishuhu kafafan, abin da yake rayuwa ya kasance arzikin rayuwarsa kafafan kuta yaumin ne, wa qani'a, kuma aka azurta shi da wadatar zuci. To kaga wannan hadisi kwatankwacin wancan ne. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Imam Tirmidhi shi ya rawaito wannan hadisi, yace hadisi ne hasan kuma ingantacce. An gane ai. To shine ai a wani hadisi yake cewa, man yuridullahu bihi khaira yufaqihuhu fid din, duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi to sai ya shiryar da shi zuwa ga addinin musulunci, ya fahimci addini. To kaga kyauta ne. Allah ya ba mutum ilimi ko. Wa ani ibn Abbas, hadisi na 114 ko. Wa ani ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yabitu layali mutatabi'ata dawiyan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kwanciya bacci darare na bibiyan darare, da yunwa yake kwanciya, dawiyan kenan. An fahimce ni? Wa ahluhu la yajiduna asha'an, matayensa da iyalan gidansa su ma haka ba su samun abincin dare, sai haka za a yi haƙuri a kwanta bacci. Wa kana aktharu khubuzihim khubz ash-sha'ir, mafi yawa yawan abincin gidan manzon Allah to shine gurasa, gurasa kuma ta me? Ta sha'ir. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa an Fadalata bin Ubaidin radiyallahu anhu, hadisi na 115 daga Fadala shine Ubaidu, Ubaidin ko, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana idza salla bin nasi, ya kasance yana wa mutane sallah, ya khirru ko ya khirru rijalun min qamatihim fi salati min al hasasati ko kha'un ne ko ha'un, min al khasasa ko. Yawwa, to ban ga digon bane a cin anan. Na san dai na taba karanta shi khasasa ko. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance in yana wa mutane sallah, to ya khirru rijalun, wasu mazajen zaka ga sun yanke jiki sun faɗi, ya khirru kenan. Min qamatihim, daga inda suka tsaya, fi salati, alhalin kuma ana sallah, min al khasasa, saboda tsananin yunwa. Wahum ashabu suffa, to su ne fa aka ce ma wa'annan dai ma'abota suffa ɗin nan, ahli suffa ko, hatta ya qulal a'rabun, har ma larabawan ƙauye wanda suka shigo Sabo suka shigo Madina, suka zo suka jona sallah, wannan scenario ya faru a halin da suke cikin sallah, to sai su ce haula'i majaninu, shin wa'annan ko masu taɓin hankali ne ko? Fa iza salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara sallah, in sarrafa ilaihim, sai ya juyo zuwa ga waɗannan wanda suka faɗi, wanda suka yanke jiki suka faɗi cikin sahu inda suke tsaye ana sallah. Faƙala, sai manzon Allah ya juyo gare su ya ce da su, law ta'lamuna ma lakum inda Allah ta'ala, da kun san irin abin da Allah ya tanadar muku na gwabbaban lada, to la ahbabtum an tazdadu faqatan wa hajatan, to da kun soyu cewa a daɗo muku wannan ƙafa ɗin, wannan faƙa ɗin, wannan talaucin, wa hajatan, da tsananin buƙata. Kaga falalar talauci kenan. Rawahul Tirmidhi, Imam Tirmidhi shi ya ruwaito wannan hadisi. Wa qala hadisu sahihu, ya ce hadisi ne ingantacce. Al khasasa ɗin nan al faqatu, fatara kenan, wal ju'u shadid shine tsananin yunwa. Hadisi na 110 516, wa an Abi Karimatal Miqdami ko bin Ma'adiya Karib radiyallahu anhu. Mutane suka ce wannan sunan Ma'adiya Karib ɗin nan kalma guda biyu ce, wani gari ne da wani gari aka jona. Na manta dai tarihinsa, amma haka suka zo. Radiyallahu anhu qala, Allah ya kara masa yadda, kala yana cewa sami'tu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma mala'a adamiyun wi'a'an sharran min batni. Dan adam bai taba cika wani jaka ba, bai taba cika wata jaka ba mafi sharri sama da jakar cikinsa, min baɗani, sama da cikinsa. Bi hasbi ibn adam, bi hasbi ibn adam, ya ishi mutum dan adam in ma ya kama dole sai ka ci abinci, to ya ishe ka ukulatun yuqimna sulbuhu, dan abinci loma guda kawai ka ci wanda za ka iya tsayar da ibada da tsayar ma da gadon bayarka. In ma ya zama wajibi kenan za ka ci abinci, to ya ishe mutum loma guda. Ka ji ma'aikin Allah ko? Fa in kana, saboda in ka cika ci, to mutum zai samu kasala da lalaci wajen ibada, da bacci da gyangyaɗi da sauran wasu sharrika na shaiɗan. To dan adam bai taɓa cika wata jaka ba mafi sharri zuwa gare sa sama da jakar cikinsa, ciki kenan. Ya ishe shi kaɗai loma guda wadda za ta iya tsayar masa da gadon bayansa. Fa in kana la mahalata, ma babu makawa sai ka cika cikin, to manzo Allah ya ce fasulusun, ka raba cikin uku, ka raba cikin uku. Fasulusun li da'ami, 1 over 3 ka sa abinci, wasulusun li sharabi, second 1 over 3 din kuma ka sha abin sha, ka sha ruwa kenan. Wasulusun li nafsihi, 1 over 3 na ƙarshen to li nafsihi, dan tunani da numfasawa da sauran tunanin al'amurori da sauran abubuwa. Mai rawahu Turmuziyu, Imamu Turmuzi shi ya rawaito wannan hadisi, wa kala hadisun hasan. Ukulatun ɗin nan ai luqman, luqamun kenan, loma. Hadisi na 517, wa an Abi Umamata Iyasi bin Sa'labat al-Ansari al-Harithi radiyallahu anhu qala, daga wannan babban sahabi Allah ya kara masa yadda, kala yana cewa zakara ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yawman indahu dunya. Sahabai wataran suka zama suna ta cece kuce na maganganun duniya wadda take nuna soyuwar duniya gare su. An fayyace ni yadda duniya, yadda suke fatan su samu duniya. To kawai da suke wannan hirar, sai kawai hirar ta je zuwa ga kunnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce da su, ala tasma'una, shin ba za ku saurara ba? Shin ba za ku saurara ba? Ala tasma'una, shin ba za ku saurara ba? Innal bazazata min al imani, lallai Rayuwa na wasarere, na rashin babu, rayuwa ta talauci, rayuwa ba ta kasaita ba, ta yaku bayi, to minal imani, tana daga cikin imani. An fahimce ni? Innal bazazata minal imani, lallai bazaza, rayuwa baza baza, tana cikin imani, wadda take nuna ba wani cancan bane, irin kuta yau ɗin nan. To lallai rayuwa ta halin haƙula'i to minal imani, ya'ani attaqahalu, attaqahula, ita ce taqahula. Albazazatu, albazaza ɗin nan bilba'i muwahhidati wazalaini mu'jamataini, wa hiya rasasatul hay'a, ita ce rasasa hay'a dai, shiga ta rashin babu dai haka, ta talakawa. Wa tarkul fakhir labas, da kuma barin alfahari wajen sanya tufafi, kamar yadda Ƙaruna yake, to barin irin wannan. Wa amma taqahalu, amma kaga taqahalu bil qafi wal ha'i, qala, aka ce ahlul lugga, masana lugga na Larabci suke cewa al mutaqahhalu ko shine ya ce huwa rajulu yabisul jildi, shine mutumin da yake sanya tuffa ta fata saboda tsananin zuhudu, min khushunatil yishu, na daga tsananin rayuwa, na rashin babu, wa tarkil taraffu, da kuma barin alfahari. Hadisi na 100, bari in